والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yini na Lahadi, yini na ƙarshe cikin watan Zulhijja a wannan shekara ta 1418, wanda ya dace da 26 ga watan Afrilu na shekara ta 1998, don ci gaba da darasinmu na Kitabut Tauhid. Yau za mu tashi babu shafa'ati. Babu shafa'ati wa qaulillahi azza wa jalla: wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'. Wato babin da za mu tashi akai zai yana magana ne akan ash-shafa'a. Ash-shafa'a kuma shine ceto. Asalin kalmar ash-shafa'a daga shafa'a yashfa'u ne. Yayin da mutum ya mayar da abu ya zama biyu sai a ce shafa'a. Wato kishiyar shafa'i shine wutri. Idan an ce ash-shafa'a a istilahin malamai, a yaren malaman shari'ar musulunci, shine at-tawassutu lil ghairi bi jalbi manfa'atin aw daf'i madarra. At-tawassutu lil ghairi bi jalbi manfa'atin aw daf'i madarra. Abinda ake nufi da ceto shine ka shiga tsakiya tsakanin mutum biyu, na farkon su mai rauni, na biyun su kuma mai ƙarfi, sai ka shiga tsakiya don taimakawa mai raunin ya samu shiga, ya samu amfanuwa a wurin mai ƙarfin. Wannan shine ceto. Ina fatan kun fahimta da kyau. Wannan shine ake nufi da suna ceto. To ayoyin da malam zai karanto mana da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam dan fayyace mana ceto, dan saboda ceto iri biyu ne, akwai wanda shari'a ta tabbatar, akwai wanda shari'a ta kore. Malai ce babu shafa'ati wa qaulillahi azza wa jalla, da faɗin Allah maɗaukaki: wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaqun. Ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce anzir, kayi gargaɗi, kayi jan kunne, bihi da shi. Bihi a nan da shi ana nufin Alqur'ani, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake. Wa anzir bihi, lokacin da zaka razanar da mutane ka yi musu barazana da ayoyin Alqur'ani. Lokacin da zaka wa'azantar da mutane ka yi musu wa'azi da ayoyin Alqur'ani mai girma. Da Alqur'ani shine hikima, ba kawai da son zuciyarka ko da basirarka ba, a'a, da abin da Allah ya faɗa cikin Alqur'ani. Wa anzir bihi allazina yakhafuna an yusharu ila rabbihim. Wa anzir, kai gargaɗi, bihi da Alqur'ani. Ga wa za ka yi gargaɗi? Allazina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, waɗanda suke jin tsoron a tara su a wurin Ubangiji, waɗanda suke jin tsoron haɗuwa da Allah gobe kiyama, su ne suke moriya da wa'azin da ake yi da Alqur'ani mai girma. Yayin da za a tashe su gaban Ubangiji din, laisa lahum min dunihi waliyun, ba su da wani min dunihi koma bayan Allah waliyun mai taimako, wala shafi'un, ko ba su da wani mai ceto. Wato kenan Ubangiji ta'ala na kore taimako cewa ba mai taimakawa sai wa? Sai shi. Sannan kuma yana kore ceto cewa ba mai yin ceto sai wa? Sai shi. Dan shi Allah shine mamallakin ceto din, shine mai mallakar ceto. To dan haka sai a ji tsoron shi dan saboda a dace da taimakonsa, ko dan saboda a dace da ya sa mutum cikin ceton masu ceto a gobe kiyama. Ina fatan kun fahimta. To mun ce an zurbihi, lamiri a nan yana nuna Alqur'ani, tare da cewa inda za mu karanta ayoyin da suke kafin wannan babu inda aka ambaci Alqur'ani, wanda lamiri kuma ya kamata ya koma zuwa ga wani abin da an ambace shi baya kusa. To amma babu inda aka ambaci Alqur'ani a kusa kusa inda wannan ayoyin suke. To amma malamai suna fassara Alqur'ani ne da Alqur'ani, suka ce inzari ana yin sa ne da Alqur'ani. Wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi. Auhayna ilayka qur'anan arabiyyan, mun yi maka wahayin Alqur'ani saboda mai litunzira, dan kai me gargaɗi. In ka tashi gargaɗin da me zaka yi?
Da alqur'ani. Sana la ta fazakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Sana Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin litunzira man kana hayyan wa yuhiqqa alqawlu 'ala alkafirin. Kaga duk a daidaikun ayoyin nan an ambaci alqur'ani a sarari, sunansa ya fito karara. To a nan sai aka ambaci lamiri, aka ce wa anzir bihi, kaga bi maza kenan? Bil qur'ani kenan, bi dalili zikruhu fi baqiyat al ayat. Kai gargaɗi ga waɗanda suke jin tsoron a tara su gaban Ubangiji yayin da za su zanto ba su da wani mataimaki ba Allah ba, sannan ba su da wani mai ceto, la'allahum yattaqun. Kai wannan gargaɗin gare su domin su zanto masu takawa. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, qul lillahi shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ardi thumma ilayhi turja'un. Ubangiji ce qul, ka ce da su, lillahi shafa'atu, ceto mulkin Allah ne, jami'an gaba ɗaya. Shine malamai suka ce faɗinsa cewa jami'an gaba ɗaya, wannan na nuna ceto kala kala ne. An fahimta ko? Wannan na nuna anna shafa'ata tata'addadu, ceto yana ƙididdiguwa, akwai iri kaza, akwai iri kaza, akwai iri kaza. To duka kowanne daga cikin ceto dai mallakar Allah ne gaba ɗaya. Babu wani ɓangare na ceto wanda wani bil'adama ko mala'ika ke mallakarsa, dukkan ceto mallakar Allah ne. To tunda mallakar Allah ne, wa za a roƙa ceto kenan? Sai Allah ta'ala shi kaɗai. Musamman abin da zai ƙara na abin nan, kaga ya ce lillahi shafa'atu, ka'ida lillahi khabar ne muqaddam, ash-shafa'atu shine mubtada mu'akhkhar, wanda taqaddimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasra a wurin malaman balaga. Suka ce duk abin da haƙƙinsa ne a kai shi ƙarshe sai aka dawo da shi farko, to wannan na nuna fayyace magana da iyakance ta. Ma'ana ana nufin ceto wani killataccen haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, wani baya tarayya da shi. Shi yasa aka gabatar da lillahi a yamakon a ce ash-shafa'atu lillahi, sai aka ce lillahi shafa'atu. Domin da an ce ash-shafa'atu lillahi, Allah yana da ceto, to wannan baya hana kuma wani ya samu ceto. Amma da aka ce lillahi shafa'atu, Allah ne kadai ke da ceto, wannan na hana wani ya samu kenan. Kun fahimta da kyau? Wa qawlihi man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni, da kuma faɗin Allah ta'ala da ya ce man zal ladhi yashfa'u indahu, wane ne wanda zai yi ceto a wurinsa? Ma'ana babu wanda zai yi ceto a wurin Allah ɗin illa bi iznihi, sai da izininsa shi Allah ɗin. Ka ganin gurin man ba wanda nake nufi ba, yanzu baka san me zan faɗa ba, ka yi riga malam masallaci. Man a nan gurin shine mubtada ko? To za sai zama mai kenan khabar al-mubtada man zallazi. To shine suka ce za ɗin nan shi ma ismul mawsul ne, daidai yake da allazi, sai zanto allazi na bayan sa taukidi ne gare shi. An gane ko? Kamar ka ce manil lazi allazi yashfa'u indahu, wane ne wanda ya isa ya ceto a wurin Allah? Babu shi, sai inda wa? Illa bi iznihi, dole sai inda izininsa. Suka ce domin za ismul mawsul ne, allazi ma ismul mawsul ne, za bi ma'anar lazi, sai zanto taukidi ne. An gane ko? Waɗansu suka ce a'a, za ɗin wannan wato harafi ne za'id wanda ke la mahalla lahu min al-i'rab, wato kamar man allazi yashfa'u indahu ne kawai. Ma'ana dai a nan irin wannan tarkibin abin da yake nufi man ɗin nan tana korewa ne, kamar ka ce la ahada yashfa'u indahu, dan nuna cewa korewa take yi, shi yasa aka kawo harafin istisna'i a baya, illa aka kawo illa istisna'iyya a baya. Ma'ana dai ba wanda sai ya ceto a wurin Allah sai inda izinin Allah a gobe kiyama. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Wa kam min malakin fis samawati, kam dinna a nan khabariya ce tufidu at-takthir, abin da take nunawa da yawa akwai mala'iku fis samawati a cikin sammai.
La tughni shafa'atuhum shay'a, ceton su baya wadatar da komai, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai fa in bayan Allah ya riga yayi izini da yin ceton, liman ya sha, ga wanda ya ga dama cikin mala'ikun, wa yarda, kuma ga wanda ya yadda a ceta din cikin waɗanda za a ceta. Wa kam min malakin fis samawati, da yawa akwai mala'iku cikin sammai, wannan na nuna yawan mala'iku din kenan. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, la tughni shafa'atuhum shay'a, wato ceton su ba zai wadatar da komai ba, illa min ba'di an yazana Allah, sai dai in bayan Allah ya riga ya izini da yin ceton, liman ya sha'u, ga wanda ya so, wa yarda, sannan ga wanda ya yarda a cece shi cikin waɗanda za a ceta din. Wato abin da wannan aya take nunawa, mala'iku kansu ga su wato ainihin suna da daraja, suna da kima, amma ba su da izinin su ce a ceci wani sai in Allah ne ba su izini. To idan ya zanto mala'iku tare da kimar su da falalan su da darajar su, da cewa su ibadun mukramuna ne, da cewa su mukarrabuna ne, da cewa la yastakbiruna an ibadatihi ne, amma tare da haka ba su da ikon da za su cece wani sai in Allah ya ba su izini. To ina ga wanda zai zo da awar ceto ko a nan gidan duniya ce shi zai ceci mutanensa? Ina fatan kun fahimta. Baya ga wannan sai aka ce wa kam min malakin fis samawati, tare da cewa ba a sama ne kadai mala'iku suke ba, har a cikin kasa akwai mala'iku. Kowane mutum da yake tafiya akwai mala'iku tare da shi. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid iz yatalaqqa al-mutalaqqiyani an al-yamin wa an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kaga da akwai mala'iku tare da mutane. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Wannan duk mala'iku ne da suke tare da mu. Yata'aqabuna alaikum, yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahari. Mala'iku safa da yamma suna tare da mutane. Lokacin la'asar akwai mala'ikun da suke saukowa wanda su za su kwana. Idan asbahi ta yi, waɗanda suka kwana su tafi, waɗansu kuma su sauko waɗanda za su yi ne. Kullum haka ake yi. To amma sai Allah ya keɓance kan min malakin fis samawati, bai kawo fil ardi ba kuma. Saboda me? Shine malamai suke cewa hikimar a nan gurin shine mala'ikun da ke can sama, musamman saman bakwai, da kuma mala'ikun da ke ɗauke da al'arshi, waɗannan su ne makusanta Allah cikin mala'iku, waɗanda suka ɗara sauran fada. To idan ya zanto ko su na sama ɗin waɗanda suke da fada ɗin ba su da mallakar wani abu na ceto a hannunsu sai in Allah ya izini, to ina ga na ƙasa kuma? Ba sai an amfane su ba. Ina fata an fahimta. Duk wannan sai ya sake komar maka da magana zuwa ayar baya, qul lillahi shafa'atu jami'a. Ceto da ake mulkin Allah ne gaba ɗaya, ba wani wanda yake mulkin sa sai Allah ta'ala. To duk wannan me yake nuna wa waɗannan ayoyi da suke kore ceto? Duk wannan ciko ne na tauhidi. Yadda da cewa akwai ceto ɗin tabbatacce a wurin Allah, Allah na mallakarsa, ciko ne na tauhidi. Yadda da cewa wani a duniya baya mallakar ceto, ciko ne na tauhidi. Don kamar yadda na sha faɗa mana, nike kuma nanata mana, duk shirka masu shirka sun makale ne da sunan ceto suka faɗa cikin shirka. Kirista suna shirka saboda sun makale cewa Yesu Almasihu, Annabi Isa dan na Maryamu, zai cece su. Haka mushrikan Larabawa da suke bauta mala'iku, su ma sun makale ne cewa mala'iku za su cece su. Haka wanda suke bauta Lata da Uzza da Manat, dukan waɗannan sun makale ne cewa da Lata da Uzza da Manat ba su da wuta, ba su da aljanna, amma za su yi ceto ne, su za su sama musu fada wajen Allah. To haka masu bin waliyai da kamba masu da ba su martaban da ba su kai ta ba, su ma duk sun makale ne akan cewa waliyan nan za su yi ceto. Wato ceto wata babbar kafa ce da masu shirka suka samu suka shiga cikin shirka gadan-gadan kawai ta ƙofar ceto. Ina fatan kun fahimta da kyau. Shi yasa duk inda aka yi maganan shirka sai kaga akwai maganan ceto a kusa da wajen. Duk inda aka yi maganan ceto kuma sai kaga akwai maganan shirka kusa da wajen. Duk inda aka kore ceto sai kaga ana zargin Larabawa ne dan sun riƙe ceto a matsayin wata hanya da suke yin shirka da Allah ta'ala. Ina fatan kun fahimta da kyau. To sai aka kore ceto daga hannun kowa, sai aka mai da shi hannun Allah. To idan ya zanto ba mai mallakar sai Allah, kaga kenan ba wanda za a bauta sai wa? Sai Allah ta'ala shi kadai.
Domin abin da yasa har ake bautawa wani Allah din dan tsammanin zai saman wa mutum ceto a wurin Allah, har sai mutum yayi fadanci ya bauta wannan din dan wannan ya samu masa shiga. To sai aka ce baya da shi, yanzu an rushe mai kenan bautar da mutum zai masa kenan dan ya samu wannan shigar, idan aka ce baya da wannan ceton. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Wa qawlihi qul ud'u allazina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. Allah ce kul ka ce da su ud'u allazina za'amtum min dunillahi, ka ce da su masu tarayya da wani Allah ɗin nan, waɗanda suka riki masu ceto wanda su suka kafa su da kansu ba da wahayi daga Allah ba, ba daga umarni daga manzon Allah ba, haka kawai suka zaɓo din suka ce za su cece su. Ka ce da su ud'ul lazina za'amtum, ku kirawo waɗanda kuka riya cewa su masu ceto ne min dunillahi, waɗanda ba Allah ɗin nan ba. Idan ma kun kiraye su, la yamlikuna misqala zarratin, to ba sa mallakar gwargwadon ƙwayar zarra fi samawati wala fil ardi, a cikin sammai ko a ƙasa. To idan aka kore musu mallakar daidai da ƙwayar zarra ko ƙwayar komai, aka ce ba sa mallakar komai a ciki, wannan na nuna hatta ceto ma baya hannunsu kenan. Ba sa iya mallakar abun a matsayin nasu ne, suna cin gashin kansu. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi. Abu na gaba, wa ma lahum fihi ma min shirk, sanan ba sa tarayya da Allah wajen mallakar abin, su ba su kadaitu ba da mallakarsa, kuma ba sa tarayya da Allah wajen mallakarsa. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma su ba su awa Allah agaji ba dan ya samu mallakar wani abu a cikin sama ko ƙasa. Sai ya zanto me za su tsaya su fake da shi? Ceto. To sai Allah ce kuma wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Ceto baya amfani a wurin Allah sai ga wanda Allah din ya masa izini ce je kai ceto. An fahimta ko? Duk wannan na nuna kore ceto din daga hannun kowa sai a hannun Allah ta'ala shi kadai. Qala Abul Abbas, idan an ce Abul Abbas shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kenan. Abul Abbas ya faɗa ya ce nafallahu amma siwahu kullama yata'allaqu bihi al-mushrikuna. Ubangiji ta'ala ya korewa wanda ba shi ba, ya kore masa dukkan abin da masu shirka suke ratayuwa da shi. Fa nafa an yakuna li ghairihi mulkun, Allah ya hana a ce wani yana da wani mulkin wani ba a sararin duniyan nan cewa mallakarsa ne, sai dai in Allah ya ba mutum aro. Aw qistan minhu, ko a ce mutum yana mallakar rabin abin ko da ba mallake shi gaba ɗaya ba. Aw yakunu aunan lillahi, ko a ce mutum yana zama mataimakin Allah wajen mallakar abin. Duk Allah ya kore wannan gaba ɗaya. To yanzu me ya rage kenan? Sai ceto mutum zai da'awa. Sai ya ce walam yabqa illa shafa'a, ba abin da ya rage sai ceto mutum zai ce ai yana da shiga wajen Allah zai je samun maka fada. Fa bayyana annaha la tanfa'u illa liman azina lahu rabb. To sai Allah ya ba da labarin ceto din baya amfani sai ga wanda Allah ya yi masa izini, kama kala, kamar yadda Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Wato su masu ceto ba za su ceci kowa ba illa liman irtada, sai ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya yarda da shi. To da haka dai a takaitan takaicewa magana da muka sha nanatawa shine ceto iri biyu ne. Akwai ceto wanda aka tabbatar da shi a shari'ance, shi wannan yana da sharaɗa biyu. Sharaɗin farko shine izini, Allah ya yi izini ga mai yin ceton. Kafin Allah ya yi izini ga mai yin ceton, mai ceton bai saba ya karambani. Kun fahimta da kyau? Mai ceto bai saba ya karambani ce zan ceci ne, sai in Allah ya yi masa izini ya ce je kai ceto. Wannan sharaɗin farko kenan. Sharaɗi na biyu, wanda za a ceta ya zanto Allah ya yadda da maganganunsa da ayyukansa. A maganganunsa ba shirka, a cikin ayyukansa babu shirka. Wannan baya hana mutum ya zanto yana ayyukan saƙo, kila yana aikata waɗansu kaba'ira, amma dai a cikin dukkan ayyukan da yake yi ko maganganunsa babu shirka a ciki. To dukkan wanda maganansa ba shirka kuma aikinsa ba shirka, to wannan Allah na yin izini ga ɗaiɗaikun irin waɗannan domin a cece su. Yanzu sharuɗa nawa kenan ake da sojan ceto? Guda biyu. Sharaɗin farko izini, sharaɗi na biyu fa yarda da wanda za a ceta ɗin. To kaga a nan gurin Idan ka kafa wani ka ce zai cece ka, ka yi ƙarya ta ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko da ka ce wani ɗin zai ceto, ba a tashi kiyama ballantana ka san yana cikin waɗanda za a yi wa izini. Ba ka da wata aya a ƙur'anance ko wani bayani daga annabi a hadisance da aka nassanta sunansa cewa zai ceto. Yanzu kai ne ka naɗa shi da kanka, yanzu ka ƙarya kai. Na biyu kuma ka ba kanka tabbas cewa Allah ya yarda da maganarka da aikinka, kai baka shirka. Tun kafin ka kai ga mutuwa ka san yaya gobanka ko jibinka za ta zo da shi. Yanzu mutum yayi ƙarya ta ɓangare nawa kenan? Ta ɓangare biyu. Yayin da duk ya naɗa wani mai ceto tun daga nan gurin, ya ce shehi wani zai cece shi, wali wani zai cece shi, ya zo maka da shi ta ɓangare biyu, ta ɓangaren naɗa waliyan, ta ɓangaren kuma ya sa kansa cikin waɗanda za a ceta. Sa waliyin ka ya zama mai ceto, wa ya ce kuma kai za ka zamanto cikin waɗanda za a ceta din? Sa kai ka zanto cikin waɗanda za a ceta, wa ya ce maka waliyin ka yana cikin masu ceta? Ina fatan kun fahimta da kyau. Wanda aka nassanta shine annabi sallallahu alaihi wa sallama. To kuma annabi ba za ka ce wato wannan naku ne ko ƴan ɗariƙa kaɗa ku ƴan ɗariƙa kaza ku kaɗai ba, annabi na kowa da kowa ne. Dama wali ne kuka fake kuka ce shi wannan naku ne, ko ƴan ɗariƙa kaza kuna da wali ne wanda bai bi shi ba zai samu kaza ba, annabi kuma na kowa ne. To annabi ne yake da garanti kamar yadda za mu zo mu bayyana nan gaba, shi kuma wannan baya da garanti. Ina ba da an fahimta da kyau. To kaga a nan gurin shi yasa wato ainihin kuskure yake shiga cikin itikadin masu ceto. Duk wanda zai yadda akwai ceto, kace ƙwarai akwai ceto tabbatacce, ga sharɗansa guda biyu. To wanda zai iya cewa wannan sharɗa guda biyu a ina suka zo? Sai ce cikin Qur'ani. Dan Allah ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wanda zai ceto a wurinsa sai da me? Sai da izininsa. To wannan izini ya riga ya bayar ne a baya ko zai bayar nan gaba? Zai bayar nan gaba. To yaya za ka yi kasancewa da wane da wane suna cikin waɗanda za a bai mu izinin, alhalin kuma baka da aya ko hadisi kan haka? Kaga sai an je can. Idan ka ce kyautata masa zato muke dan na ga bawan Allah ne, sai mu ce dukkan kowanne mummuni ma muna kyautata masa zato, shi ma kila zai ceto. Kai ma ka kyautata kanka zato, kai ma za ka yi ceto. Ba ga wani haka ya kamata abin ya zama kenan. Ashe ba mai yin ceto sai da izinin sa. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah. Dole sai in Allah ya izini. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Kaga dan nan gurin hujjoji ne da ke nuna ba a yin ceto sai da izini, wato sharadin farko kenan. Sharadi na biyu, yarda da wanda za a ceta. Ayar wala yashfa'una illa liman irtada, ba wanda za a ceta sai wanda Allah ya yarda da shi. Ayar illa min ba'da an yazana Allahu liman yasha'u da kome wa yarda. Ayar cikin suratul Taha, yawma idhil la tanfa'u shafa'atu illa liman azna lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Ya lahu ma baina aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Wannan sharuɗa guda biyu ga sunan a Qur'anance, su ne sai da su ne ceto zai zama tabbatacce. Wannan shine ceto wanda yake tabbatacce, wanda ya haɗa sharuɗan nan guda biyu. Ceto wanda yake korarre, wanda shari'a ba ta yadda da shi ba, shine dukkan ceton da ya rasa waɗannan sharuɗa guda biyu. Shine mutum ya zo ya kafa wani cewa na zai cece shi tun daga nan gurin ba tare da ya samu tabbas ba, ko mutum na aikata shirka, ya ƙi yin ibada, ya ƙi gyara alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, ya fake da cewa wani zai cece shi gobe kiyama. To irin wannan tunanin wato ainihin mutanen Makka na lokacin annabi kenan da suka bijire masa, sun ƙi yin aiki, sun dogara cewa za a cece su. Wannan su ne abin da ayoyin Alkur'ani suka yi ta nunawa, suka makale suka ce wani zai cece su, wani zai cece su. Allah ya nuna waɗannan ɗin da kuka ce za su yi ceto ba su da komai, har ya nuna waɗanda suka fi su ma kuma su ma ba su da komai ta fuskar ceto, to ballantana su. A fara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, sai ce me? Alakum adh-dhakaru wa lahu al-unsa, tilka idan qismatun dhiza, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan, in yattabi'una illa adh-dhanna wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Am lil insani ma tamanna falillahi al-akhiratu wal ula, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u Wa yarda. Duk aka faro da Lata da Uzza ba su da komai, aka zo kan mala'iku masu matsayi din aka ce su ba za su ceto ba, to ina ga Lata da Uzza kuma. Malaka fa hadhihi shafa'atu allati yazunnuha al-mushrikuna, ceto irin wanda masu shirka suke zaton samu, hiya muntafiyatun yawmal qiyama, irin wannan ceton korarren ceto ne wanda babu shi gobe kiyama, kama na fahal qur'an, kama yadda qur'ani ya kore. Wa akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam annahu ya'ti fa yasjudu li rabbih wa yahmaduhu la yabda'u bi shafa'ati awwalan, thumma yuqalu lahu irfa ra'sak wa qul yusma wa sal tu'ta washfa tushaffa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari shi kansa annahu ya'ti, zai zo ranar tashin kiyama, fa yasjudu li rabbih, ya sujada ga Ubangiji, wa yahmaduhu, ya gode ma Ubangiji da dangogin yabo irin waɗanda bai taɓa sanin su ba, shi ma sai a ranar Allah zai sanashe shi. Malai ce la yabda bi shafa'ati awwalan, shi ma ba zai fara da ceto din ba sai yayi wani abu a wannan lokacin tukuna, shi ma wanda yake da tabbas mai garanti din kenan. Thumma yuqalu lahu, ya faɗi yayi sujada, sai a ce da shi irfa'a ra'sak, dago kanka daga sujada, wa qul yusma, faɗi za a saurari maganarka, wa sal tu'ta, roki za a baka, washfa tushaffa, nemi ceton za a baka ceton. To wannan hadisi kenan ya fayyace mana ga annabi zai wannan. To wani hadisi kuma ya nuna da wani da wani su kuma za su yi. Muna nan muna jira mu ga an kawo shi. Wannan hadisi hadisi ne mai tsawo, Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. To wanda suka tayar da janareta sun ce man da ke ciki ba zai fi minti 10 ba ko minti 15 zai kare. Da haka in dai akwai waɗanda suke a shirye za su taimaka da ko galan ko rabin galan daga cikin motocinsu ko mashin ɗinsu, to sai su taimaka tun kafin ya abin nan a samu a hannu tun kafin janareton ya tsaya. In kuma har ya tsaya ba a samu ba, to shikenan sai dai mu kiran sallah mu yi sallah sai sati na sama in Allah ya kai mu. Wa qala Abu Hurairata lahu sallallahu alaihi wa sallam. Abu Hurairah ya faɗa ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man as'adun nasi bi shafa'atika, wane ne mafi arzikin mutane wajen dacewa da ceton ka ranar tashin kiyama? Kala, sai annabi ya ce man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, wanda ya faɗi la ilaha illallah da ikhlasi a zuciyarsa, ba da munafunci ba, ba da nifaka ba, tare da ikhlasi baya shirka, to wannan shine zai dace da cetona. Yanzu nan gurin a fakaice sharɗa guda biyu na ceto duk sun haɗu cikin wannan hadisin, a wancan hadisi na farko da wannan na biyu, kamar yadda suka haɗu a ayoyi. Domin sharɗi na farko shine neman izini ko? To annabi ya nemi izini kenan. Da ya zo bai je ya ce a cece wani a cece wani ba, sai ya faɗi ya sujada ga Ubangiji, yana taiban Ubangiji, bai tashi ba har sai da Allah ya ce da shi mai irfa'a ra'sak wasal tu'ta washfa tushaffa wa qul yusma wasal tu'ta washfa tushaffa, har sai da aka bashi wannan izinin sannan ya tashi zai ci. To kaga wannan mun samu cewa annabi ma ba zai ba sai da aka mai izini, mun samu sharadin farko. To sharadi na biyu shine a cikin hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ke tambayar annabi waye zai je da cetonka? Ya ce kowa da kowa. Sai ce man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi. To wanda ko yake da ikhlasi cikin zuciyarsa shine wanda Allah ya yarda da maganganunsa da ayyukansa. Kamar yadda muka faɗa, wannan baya hana yayi ayyukan sabo, sai dai ba shirka cikin al'amuransa, sannan ba nifaka ba munafunci tattare da shi. To kun ga duk sharuɗa guda biyu sun tabbatu a qur'anance a hadisance. Fa tilka shafa'atu li ahli al-ikhlas bi iznillah. Mala ya ce wannan ceto yana tabbata ne ga ma'abuta ikhlasi da izinin Ubangiji. Wannan hadisi na Abu Hurairah ko yana cikin Bukhari, haka Imam Ahmad ya rawaito shi, haka Ibn Hibban. Fatilka shafa'atu li ahli al-ikhlas bi iznillah wa la takunu liman ashraka billahi. Irin wannan ceton baya tabbatuwa ga wanda ya shirka da Allah. Wanda ya shirka da Allah ba zai dace da samun ceto ba, ko yayi da awarsa kawai zai zanto da awaci. To duk irin wannan ceton shine wanda Allah ke korewa na mutanen da suke shirka. An fahimta ko? Shine wata ko yawman la tujzi nafsun an nafsun shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun.
Wa zaril ladzina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatud dunya wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi'un wa in ta'dal kullu adlin la yu'khadh minha ulaika alladhina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Saboda haka duk wannan ceto ne irin wanda masu shirka suke abin nan shine Allah ke korewa, tabbataccen ceto kuma shine aya. Wa haqiqatuhu anna Allah subhanahu huwa alladhi yatafaddalu ala ahli al-ikhlas fayaghfiru lahum biwasitati du'a'i man adhina lahu an yashfa. Haqiqanin ceto tabbatacce shine Ubangiji ta'ala huwa allazi yatafaddalu ala ahli al-ikhlas, shine wanda yake saukar da falalansa bisa ga masu ikhlasi waɗanda suka mutu da cikakken tauhidi, waɗanda suka mutu babu nifaka tare da su, babu shirka tare da su. Fa yaghfiru lahum, sai Allah ya gafarta musu zunubansu biwasitati du'a'i man azna lahu, ta hanyar addu'ar wanda Allah ya yi izini gare shi an yashfa cewa yayi ceto. Li yukrimahu, domin Ubangiji ya girmama shi ya karrama shi, wa yanal al-maqam al-mahmud, dan ya dace da matsayi ɗin nan wanda yake mai girma abin yabo. Wato ceto kenan ya ƙunshi girmamawa ta ɓangare guda biyu, ɓangaren wanda aka ba ceto cewa je kai ceto, da ɓangaren wanda aka ceta. Wanda aka ba shi ceto, Ubangiji na bayar da ceton nan ne don ya nuna matsayin wannan mutumin da aka ba ceton da cewa ya fi sauran mutane daraja da falala wajen Allah. Wanda kuma aka ceta, Ubangiji na nuna yafe wasa gare shi dangane da cewa da fa shi mai kuskure ne, ya cancanci azaba, amma yanzu Allah ya masa rahama ne, ya yi masa gafara. Wato girmamawa ce ta duka bai bangarori guda biyu, ɓangaren wanda aka ceta da ɓangaren kuma mai yin ceto. Fa shafa'atu allati nafaha alquran, amma ceto irin wanda alqur'ani ya kore kuwa shine ma kana fiha shirkun, shine ceton da ya kasance akwai shirka a ciki, ta yadda zaka ce wani mai ina yin ceto kuma sai ka rinka roƙonsa ceton tun daga nan gurin. Yanzu kaga ya tabbata a hadisance a qur'anance annabi zai ceto, to amma duk da haka idan ka roki annabi ceton tun daga nan gurin ka roke shi, to ya zanto kana yin ibada kenan ga shi annabin, kayi shirka kenan. Idan kana so ka dace da ceton annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da zaka yi shine sai kai hakikanin imani da Allah da hakikanin imani da manzon Allah din, kuma ka tsayu akan shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda duk ya ce yi sai ka yi, abin da ya ce ka bari sai ka bari. Wannan baya hana ka yi addu'a ka roki Allah, ya Allah sani cikin waɗanda annabi zai ceta. Amma tun daga nan gurin kana cewa cece ni ya baban Qasim, cece ni ya baban Qasim, ya zanto ka roki annabi kenan, kai shirka. Da haka ranar tashin kiyama baka cikin waɗanda za su dace da ceton shi annabi. Dan an tambayi annabi man as'adun nasu bi shafa'atika, sai ce man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, wanda kai yanzu la ilaha illallah bata zanto ba khalisan min qalbika, tunda ka roki annabi kai shirka kenan. Ina fata an fahimta da kyau. To kenan abin da yasa ceto shirka ke shiga ciki, kyautata zaton cewa wani zai ceto ko wali wani zai ceto ko mala'ika zai ceto, sai wanda ke so a cece shi kuma sai rinka roƙon mala'ika, ko ya rinka roƙon gunkin, ko ya rinka roƙon waliyin sa kan cewa wato samu cikin ceton ka ya wali wani, samu a damanka, kar a kula da mu, a yi menene da sauransu. To wannan duk shirka ce. To irin wannan ceton shi da Qur'ani ya rusa, ya ce baya nan kuma baya da tasiri a gobe kiyama, ko mai shi ba zai ci moriyar ceto ba. ولهذا أثبت الشفاعة بإذنه في مواضع. Dan haka ne sai Allah ya tabbatar da ceto bi iznihi cewa zai tabbata ta hanyar izinin sa fi mawadi'a a wurare daban-daban. Wa qad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi kuma ya bayyana cewa annaha la takunu illa li ahli at-tauhid wal ikhlas. Ai ceto baya tabbatuwa sai daga ma'abuta tauhidi da kuma ikhlasi, su ne waɗanda ceton za su iya cin moriyar ceto idan an tashi yin ceto. Wato kenan dai wannan bayani, wannan babi ya nuna mana ababai guda biyu. Farko akwai ceto shar'antacce wanda shari'a ta san da shi tare da sharuɗansa. Na biyu akwai ceto na masu da'awar ceto wanda shari'a ba ta san da shi ba, wannan kuma rusasshe ne. Da haka ayoyin Alkur'ani da suka rushe ceto suna rushe irin wancan ne wanda mushrikai ke da'awarsa. Ayoyin da suka tabbatar da ceto suna tabbatar da wanda shari'a ta tabbatar da shi ne mai sharuɗa guda biyu. Da haka da waɗancan ayoyin da waɗannan babu cin karo da juna. Idan mutum ya fahimci ceto ƙarƙashin ayoyin farko wanda suka rushe ceto gaba ɗaya, to sai ba mazhabin mu'tazilawa wanda suka rushe ceto suka ce babu shi. To shine mazhabin da waɗansu suka rinka bi a Kaduna, waɗansu malamai da ke can Kaduna suka yi ta cewa babu ceto, babu ceto.
Suka yi ta koro ayoyin wata ko yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yaqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun laysa lahum min dunillahi waliyyun wa la shafi wa in ta'dil kullu adl la yu'khadhu minha la tughni shafa'atu. Duk suka yi ta rushe ceto gaba ɗaya daga farkon sa har ƙarshen sa. To wannan yan bid'a ne su ma. Mu'tazilawa, khawarij su suka fara wannan da'awar a duniya. Sai kuma waɗanda suka fake da ceto, su kuma suka ƙi yin aiki suka fake da ceto, to su ma wannan yan bid'a ne. Ahlus sunna waɗanda suke tsaka-tsakiya su ne suka rushe irin ceton da Allah ya rushe wanda akwai shirka a ciki, suka tabbatar da irin ceton da Allah da manzon suka tabbatar wanda ke da sharɗa guda biyu. Ta hanyar haka sai ka zanto kayi imani da waɗancan ayoyin a yadda ya dace, kayi imani da wannan ayoyin a yadda ya dace. Amma in ka shiga ɓangare ɗaya to za ka rushe waɗansu ayoyin kenan. In ka ɗauki ɓangaren rushe ceto, ya za ka yi da ayoyin da suka kawo wannan illa min ba da an yazana Allahu liman yasha'u wa yarda wala yashfa'una illa liman irtada man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. To da yake yan bid'a dan bid'a ne, in ya so gina bid'a sa ko me zai sai ai wannan illa din wai istimrariya ce. To duk a dahau ba illa istimrariya tunda aka kirkiro na hau zuwa yau. Amma dan bid'a sai kirkiro abin sa, baya jin kunya, baya jin tsoron Allah, baya jin kunyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai ce wai illa istimrariya. Eh, wannan istisna'in wai babu shi, wai manzon la zai shafa indahu illa bi iznihi, waye zai ce to ai sai inda izinin su, to kuma izinin babu shi, zai a fasara aya haka. To wannan wanda suke rushe ceto daga farkon sa har ƙarshen sa kenan, wannan yan bid'a ne. Wanda kuma suke tabbatar da shi ga kowa da kowa, su ma kuma yan bid'a ne. Tsaka tsakiya shine waɗanda suka tsaya suka tabbatar da tabbataccen, suka rushe rusasshen. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, suka zanto al'umma ta tsaka tsakiya. Ina fata an fahimta. Ƙarin bayani dai game da ki ceto ɗin ya kasu kashi biyu, manya-manyan kashi guda biyu. Akwai keɓantaccen ceto wanda ya shafi manzan Allah shi kaɗai, shine zai yi shi kaɗai. Kashin farko daga cikin wannan wanda ya shafi manzan Allah shi kaɗai yana da nau'ika guda uku. Nau'i na ɗaya daga cikinsu shine ash-shafa'atul uzma, babban ceto wanda ke shine makura ta fuskar ceto. Abin da zai faru bayan an tara mutane a gobe kiyama, kafin a yi hisabi, an kusanto da rana kusa da kawunan mutane, kawunan mutane na tafarfasa, kowa yana cikin jin, yana cikin gumi, ya lallabe shi gwargwadon aikinka, gwargwadon sauƙi da zaka samu na gumin ko yawansa. Akwai wanda gumi iyakacin ma'alwalanta, akwai wanda iyakacin gwiwa, akwai wanda iyakacin ƙirji, suna yawo cikin gumin su. A wannan lokaci mutane za su ɗunguma su tafi wajen annabi Adam alaihi salam, su ambaci keɓantattun abubuwa da yake da su. Ya annabi Adam, kai ne Abul bashar, baban kowa a duk duniyar nan, kai ne dan adam na farko. Na biyu, kai ne wanda Allah ya sa mala'iku suka masa sujada. Wato kaga wani abu na biyu da Allah yake bance annabi Adam kin. Na uku, kai ne Allah ya halicce shi da hannunsa. Duk cikin mutane ba wanda Allah ce ya halicce shi da hannayensa sai annabi Adam. Dan ya ce Iblisu, ya Iblisu, ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Duk sauran mutane kun fa kun ne, amma annabi Adam da hannayensa Allah ya halicce. To dan haka gashi tsananin da ake ciki, ka zo mana ayi ceto, Ubangiji yayi hisabi, wanda zai tafi wuta tafi, wanda zai tafi aljanna tafi a huta. Annabi Adam ya ce me zan je in faɗa ni da aka hana ni cin bishiya na ci? Nafsi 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 nafsi. Annabi Adam zai ce ni ma ta kaina nake, ni ma ta kaina nake. Sai mutane su garzaya sai wurin annabi Nuhu, shi ma su faɗi mazaya din da yake da su, su ce kai ne farkon manzanni a ban kasa, kafin ka ba a taɓa turo wani manzo ba sai kai. Saboda haka ga halin da ake ciki, a yi hisabi, ka je kai mana ceto, a yi hisabi, kowa sai inda ya nufa. Annabi Nuhu ma ya ba da hanzari irin nashi, ya ce ni da na roki Allah abin da bani da ilimi a kansa, nace rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka alhaqu wa anta hakamul hakimin. Allah ce innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka roke ni abin da baka da ilimi a kansa. Yace ni da na roki abin da bani da ilimi a kansa, in je in cewa Allah min nafsi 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 nafsi, ni ma ta kaina nake. Sai mutane su garzaya kuma wajen Annabi Ibrahim, su ce to kai kuma kai ne Khalilullahi fil ardi, saboda haka ka zo ka yi ceto, shi ma ya ba da uzuri.
Sai a garzaya wajen Annabi Musa a ce kai ne wanda Allah ya wa magana kai tsaye kai da shi. Wa kallama Allah Musa, ya baka rubutaccen littafi, ya keɓance ka da risalansa a tsakanin mutanenka. Yace ya Musa inni safaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun min shakirin. Zo ka ya ce to shi ma ya ba da uzuri, ya ce shi ma ga abin da yi ne yake san kai. Mutane su garza wajen Annabi Isa alaihi salam, ce to kai kuma kai ne kalimullahi, kai ne kalimatullahi allati alqaha ila maryama wa ruhun minhu. Kowane annabi sai an yi masa fadanci da wani keɓantaccen abu da yake da shi wanda sauran ba su yi tarayya da shi ba. To Annabi Isa shi ba zai ce ga ina laifi kaza ba, bai ce laifin komai ba, sai ce a a ku tafi wajen Annabi Muhammad. Huwa allazi ghafara Allahu rabbuhu ma ghafara Allahu lahu rabbuhu ma taqaddama min dhanbi wa ma shine wanda Allah ya gafarta masa gaba da baya na komai na ku tafi wajen sa. Ana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ana laha, ana laha, wannan dama nawa ne, wannan dama nawa ne. To kaga wannan shine ake kira ash-shafa'atul uzma. Shine sai annabi zai faɗi ya sujada yayi ta yaban Allah da kalmomin yaban da bai san su ba shi ma sai a wannan rana. Sannan Ubangiji ya ce irfa ra'sak wa qul yusma wa sal tu'ta washfa tushaffa, kamar da makaranta a baya. To wannan ceton shine ake kira al-maqamul Mahmud da Allah ce wa min al-layli fatahajjar bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan hadisi yana cikin Bukhari kuma yana cikin Muslim. Ghaya fi siha kenan hadisin Abu Hurairah. To wannan keɓantaccen ceto ne wanda annabi kadai ke da shi. Yanzu a nan gurin abin da za mu koya daga cikin darasi, mu duba matsayin manyan annabawan nan. Kowanne an je an roƙe shi cewa ya zo ya ceto, kuma kowa ya san yana da fada din cikin annabawan dukkan su, ai kowa na da fada wajen Allah waɗanda aka roƙa din, amma kowa zai ce me? Nafsi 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 nafsi. Amma tare da haka akwai alkhawas alkhawas, waɗansu waliyai su ba ruwansu, ba sa cewa nafsi nafsi, kawai su za su yi ceto kai. To shi yasa su masu bid'a sun san zaka kalubalance su da wannan hadisin, sai suka yi dabara suka ce to ai kai ne baka sani ba, su annabawan matsayin su ne bai kai ba, su waliyai ya kai ne. Shine sai su koro maka wannan baitin maqamun nubuwati fil barzakhi fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Ce ai matsayin annabawa a barzahu wato fuwaiqar rasuli sun dan ɗara manzanni kaɗan, dunal wali, amma ba su kai waliyai ba kuma. To waye a sama kenan gaba ɗaya? Waliyai, sannan sai wa? Sai annabawa, sannan sai wa? Sai manzanni daga ƙasa. To kaga waɗancan duk manzanni ne, da haka in ma an hana su, su waɗancan nasu za su samu shiga tunda suna sama da su. Shi yasa bid'a kullum haka take tafiya, suna da in sun faɗa ba a can gurin dan su je can gurin su ce kaza ne, sai su faɗe shi a nan dan idan an je can gurin su ce kaza. To kun ga wannan shine keɓantaccen ceto da ya shafi annabi, wanda Annabi Muhammad ba wanda zai wannan har cikin annabawa gaba ɗaya. An fahimta da kyau. Na biyu, shafa'atuhu fi ahlil jannati an yadkhuluha. Bayan mutane sun hau siradi sun haye, ƙarshen siradi shine sai a je a shiga aljanna. To kuma sai a je a tarar da ƙofa a rufe. Ga an zo ƙofar aljannan a rufe, nan ma sai annabi ya ce to a buɗe sannan kowa ya shiga. Akwai wani dogon hadisi wanda Ibn Jarir Tabari da Abu Ya'la suka kawo shi, amma da'ifi ne, wanda yake fayyace dalla dalla daki daki na wannan ceton. Sai dai malamai suna kafa hujja da hadisin Muslim da annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana awwalu shafi'in fil janna. To sai su kafa hujja da shi wajen wannan ceton na biyu cewa shi ma na annabi ne shi kadai. Waɗansu ma suna ƙara ƙarfi da ayan da Ubangiji madaukakin sarki ke cewa wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Suka ce wawu ɗin nan wa futihat abwabuha ai wa shaffa annabi sallallahu alaihi wa sallama futihat abwabuha kenan. Sai da annabi ya ce to sannan sai a buɗe ƙofar kenan. Sai suka kafa hujja da wancan hadisi na Muslim kuma su ƙara musu ƙarfi. Sai yasa suka ce a can gaba a ƙofar wuta da aka ce wasiqal ladzina da aka ce wasiqal ladzina kafaru kai kafin wannan kai da aka ce wasiqal ladzina kafaru la jahannama zumaran hatta idza ja'uha futihat abwabuha, babu wawu, dama da an je ƙofar abu da take.
Takadu tamayyazu min al-ghayz kenan da ma ita a buɗe take kawai za a jefa su ne ciki. Nan ko za a zo a samu a me a rufe, shi yasa aka samu wawu kamar da dan malaman tafsirin suka nuna. To wannan shi ma ceto na biyu kenan, sai annabi ya ceto sai a buɗe ƙofar aljanna shikenan sai kowa shiga. Wannan shi ma ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam ne shi kadai, ban da shi babu wanda yake da wannan ceton. An gane ko? Ceto na uku wanda yake banci annabi shine shafa'atuhu fi ammihi Abi Talib. Annabi zai ceci Abu Talib, baffansa kenan. Abu Talib ya mutu yana shirka, zai shiga cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa masa Ubangiji a cece shi, ta ce to ba za a fitar da shi ba gaba ɗaya, amma dai za a ansa maka a dan kawo shi sama sama, amma a fitar da shi ba zai yiwu ba. To sai a kawo shi sama sama, wato ainihin yana da waɗansu takalma na wuta wanda yake kamar ma'alwallantarsa wutar take, amma kwakwalwar kansa tana ta farfasa saboda radadin wutar. To wannan shine mafi sauƙin azabar ƴan wuta, azaba kenan. Wannan ceton na za a yi wa Abu Talib, wannan ceto shi ma ya tabbata wato ainihin a hadisin Abbas ibn Abdul Muttalib. Hatta a tallake fama tanfa'um shafa'atu shafi, dan me kuka fitar da shi daga cikin wannan umumin? To shine sai malamai suke cewa wannan fama tanfa'um shafa'atu shafi'ina am ne, wannan kuma hadisin khas ne, la ta'arrudu bainal am wal khas. Wancan kowa ba ceton mai ceto ba zai amfani duk mai irin wannan ba, sai fa in Abu Talib. Saboda me? Saboda shi hadisi ya zo dan shi kadai ba dan sauran kowa ba. Shine ma Imam al-Qurtubi ke ƙara bayani a cikin littafinsa at-Tazkira, ya ce kuma ka iya ba su ansa ta biyu idan ban manta ba, ya faɗa nan cikin tazkira, yake cewa ansar da zaka ba su ta biyu shine sai ka ce da su fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina ay fil khuruj minan nari. Shi ma nan Abu Talib zai fito ne daga wuta, ba za ta amfani da su wajen fita daga wuta. Yace wannan hadisin ko ba ta yi Abu Talib zai fita ba, za a dan sauƙaƙa masa aka ce. Saboda haka ba cin karo tsakanin mai ayar da hadisin. Ayar tana nan a yadda take, hadisin ma yana nan yadda suke, ba cin karo da juna. Kun fahimci wannan da kyau? Eh, wanne? Na farko da ya shafi mummune ne da ma. Eh, wannan ya shafi kowa da kowa. Eh, na'am. To wannan kun ga kashi na farko kenan wanda annabi kadai ya shafa ko? To kashi na biyu wanda sauran masu ceto za su samu, annabi da sauran mummune na iya shiga ciki. Sai dai wannan sauran mummunan ba a san ba su waye, ba sunan kowa, da haka ganganci ne ka zo ka ce da wane da wane. To wannan kuma daga cikin su shine kamar mutumin da ya aikin sabo wanda ya cancanci a yi masa azaba da wuta, sai ƴan uwansa mummune su cece shi. To wannan tun daga nan duniya sukan iya ceton ɗan uwansu din. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min muslimin yamutu fa yaqumu ala jinazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a illa shaffa'ahumullahu fihi. Yace ba wani mummuni da zai mutu a samu mutum 40 su tsaya za su yi masa sallah, suna masu roƙon Ubangiji ya tsamar da shi daga azaba, suna neman ceton sa, face sai Allah ya ba su ceton. Matukar wannan mutum 40 din ba sa shirka. To yanzu a nan wurin kaga sharaɗin cin moriyar irin wannan ceton, cin moriyar irin wannan addu'ar shi ma sharaɗi ne guda biyu. Shi mutumin ya zanto musulmi, dan annabi ya ce ba mun musulmin ya mutu, wanda ko ya mutu yana shirka kaga ba zai ce wannan moriyar ba. Na biyu, waɗanda za su yi masa sallah ɗin su zanto duk masu tauhidi. Dan ya ce fa yaqumu ala janazatiha 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a, zanto tantagaren Ahlus sunna da ba sa shirka. Mutum 40 zuwa abin da ya sama, ba shirka ba bid'a. 40 zuwa abin da ya sama, to shi ma wannan zai ci moriyar abin nan. To kaga wannan shine amfanin da malamai suke cewa wato yana da kyau ko da wani lokaci ka kasance tare da yan uwanka musulmi su san ka. Duk yadda tsanani ya tsanani, kada ka ɓoye aƙidar ka kana yi kai kadai. Alal aqalli ka ci moriyar addu'ar yan uwanka mummune bayan ka mutu. Wannan ko ba za ka ci moriyar addu'ar su ba sai in sun yi me, sai in sun san ka. Yanzu yayin da duk ake haɗuwa da dan uwa A nan wajen karatu a wannan masallaci, ko a Beirut Road, ko a masallacin Bayero, ko a masallaci kaza, ko wuri kaza da aka san ƴan uwa suna haɗuwa, aka ce wane ya rasu, sai ka ji kowa na ce masa addu'a, sai ka ji kowa na ƙoƙarin aje wurin jana'izar da shi. Sai ka samu taron mutanen kirki waɗanda suke ƙoƙarin nesanta shirka, nesanta bid'a, su ne suka yi gungu akan gawarka wajen yi maka sallah. To wannan ba ƙaramin riba bace zaka ci. Dai in an samu mutum 40 zuwa abin da ya sama suka roki Allah, suka ce ya Allah gafarta masa, matuƙar kai baka shirka, su ba sa shirka, duk sabanka za a gafarta maka. Gashi annabi ya faɗa cikin hadisin Muslim. Eh, ayo, wake da shinkafa kuma mutum 40 dai wanda ba sa shirka. Ga yadda annabi ya faɗa, ka haɗa wake da shinkafa, ba su shirka da marasa shirka da masu bid'a da yan bid'a. Ko an haɗa da yan bid'a, in dai Ahlus sunna sun fi yawa shikenan an ci riba. In dai an samu Ahlus sunna 40, to ai su ne ake kirgawa dama. Kun fahimta ko? To kaga wannan kowa zai amfana da shi. Na biyu, ash-shafa'atu fi man dakhala an-nar an yukhraja minha. Akwai ceto na wanda ya shiga wuta saboda zunubinsa, amma annabi waɗansu masu ceto su ceto shi ya fito, kamar annabi da sauran annaba ko waɗansu salihan bayi da ba a san ko suwaye ba sai nan gobe kiyama. Wannan hadisai masu tarin yawa sun taru a kansu, gaba ɗayan sahabbai sun yi ittifaki akan wannan, ba wanda ya saba kan wannan sai mu'tazilawa da khawarij. Nau'i na uku wanda shi ma ceto ne wanda zai iya shafar kowa da kowa, wato kowa na iya yin sa, ba a san ba suwaye suwaye, duk dai mummune ana sa ran su zamanto masu yin sa, shine ceto a cikin aljanna. A cikin aljanna ma ana ceto. Wani na bene na ɗaya, ka zo ka same shi kuma kana bene na uku, ka ce ya Ubangiji a iso da wani inda nake. Sai Ubangiji ta Allah ya karɓa addu'an ka, sai a iso da shi, dan kai ba za a soko ka ba, dan an soko da kai ya rage maka matsayi. Amma shi idan Allah ya bashi ba komai, falala ce daga Ubangiji. To sai ka nemi ceton wanda yake kasa din, sai a ƙara so maka da shi sama, a ƙara masa matsayi saboda kai. To wannan mummuni za su ci moriyar wannan gobe kiyama. Akwai aya a cikin suratul Tur da ta yi isharar zuwa ga wannan: wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Allah ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, sai kuma zurriyarsu, ƴaƴansu da jikokinsu, su ma suka yi imani suka yi aiki na gari. Sai dai su ƴaƴan ba su yi aiki irin na mahaifan ba. Mahaifan na can benen sama, ƴaƴan suna benen ƙasa, dai ana cikin aljanna. Allah ce alhaqna bihim zurriyatuhum, sai mu ɗauki ƴaƴansu mu kai musu, mu haɗa su da su. Wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba za mu rage wa iyayen ko ƴaƴan wani abu na aikin su ba, dan da za a yi kasa da iyayen ka za a rage musu matsayi. Kullum ra'in bima kasaba rahin. To irin wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yayi ceton da ya nema ga Abu Salma kenan. Yace Allahu baghfir li Abi Salma warfa darajatahu fil mahdiyina wa afsih lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi wa khlifhu fi aqibihi. Tun daga nan gidan duniya Annabi ne ya roki wannan, ya nemi wannan ceton ga Abu Salma. Yace ya Allah kai gafara ga Abu Salma, ya Allah ka ɗaukaka darajarsa a can sama cikin shiryayyu, ya Allah ya lawata masa kabarinsa, ya Allah haskaka masa kabarin, ya Allah ka zame masa halifa cikin zurriyarsa, kasa to zalta koda bayan mutuwarsa. Wato iya addu'a irin ta Annabi, komai wannan an gama komai kenan da aka wannan, me ya rage ba roƙa ba? Babu. To wannan hadisi shi ma hadisi na Ummu Salma kenan, yana cikin Sahih Muslim. To da haka dai kun ga kasusuwan ceto yadda suke, da wanda suka shafi Annabi kadai da kuma waɗanda sauran al'umma suna ciki. Wanda suka shafi Annabi kadai guda uku ko a shafa'atul uzma da shafa'atuhu fi ammihi Abi Talib da kuma shafa'a fi dukhulil janna, wannan sun shafi Annabi shi kadai. Sauran wannan kuma shafa'a da sunan cewa yi wa mutum addu'a shine lokacin mutuwarsa, a zo a tsaya a yi masa sallah, ko bayan an binne shi a tsaya a roƙa masa gafara. In auren sallah aka samu mutum 40, can ma wajen addu'a guda 40 dai, duk yadda aka zuwa abin da ya sama, to suka roki Allah, Allah zai karɓi ceton. An fahimta ko? Shi yasa yana da kyau mutum yan uwansa su san cewa lallai na kan sunna. Kar ka ɓoye sunna idan kana cikin ta, ka fito ka bayyana. Yanzu wani barasa yake sha kuma yake gasar shan barasa baya jin kunya, sai kai kana bin sunnar Annabi sai ka ji kunya kuma. Wani barna yake dan daba ne, sunan shi dan daba, sunan shi dan farauta, baya jin kunya ya bayyana shi dan daba ne, dan farauta ne.
Wani dan NADECO ne, ba jin kunya ne, sai shi dan NADECO ne. Sai suka kira sunnar annabi sai ka ji kunya, ina dalili me yana ka jin kunya? Mai biɗa ba jin kunya da sai shi biɗa sai ki. To kuma kai sai kana sunna kuma sai ka rinka ɓoye ɓoye, menene za a yi maka a ciki? Da zaran ka jure ba abin da za a yi, zagi ne na farko za a yi, sai kuma a yi kuma sai a gaji kuma sai a daina. Idan tafiya ta yi tafiya, zagin ba a yi a gaban ka. Da ka to assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ka ce ga sunan, ga sunan. A to ka riga ka gama da su kenan, ga sunan. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirul ayat. Mun fahimci tafsirin ayoyin nan da ya kawo su nau'ika guda biyar, ta farko har zuwa ta biyar. Asaniya, na biyu, sifatu shafa'atul manfiya. Mun fahimci siffa na ceto wanda Allah ya kore. Ceto wanda Allah ya kore shine ceto na masu shirka, waɗanda suke roƙon waɗanda suke tsammanin masu ceto ne, sai su rinka roƙon suna bauta musu tun daga nan. As-salisatu, mas'ala ta uku, sifatu shafa'atil musbata, sifa na ceto tabbatacce wanda muka ce yana da sharuɗa guda nawa? Biyu. Ar-rabi'atu, mas'ala ta huɗu a wannan babi, zikru shafa'atil kubra, ambatan babban ceto, wa hiya al-maqamul Mahmud, shine al-maqamul Mahmud wanda mun ambace shi cikin hadisi. Al-khamisatu, mas'ala ta biyar, sifatu ma yaf'aluhu sallallahu alaihi wa sallam, sifar abin da annabi zai idan ya zo neman ceto din. Wa annahu la yabda'u bi shafa'a, ba wai kawai zai tashi ba ne sai a ceto ne ya Ubangiji, bal yasjudu, abin da zai shine zai yi sujada. Fa iza uzina lahu shafa'a, idan an ba shi izini sannan kuma sai ya nemi ceto din. Dole dai manzon zai shafa indahu illa bi iznihi kenan. As-sadisatu, mas'ala ta shida, man as'adun nas biha, wane ne yafi kowa dacewa da ceton manzon Allah? Shine wa? Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi, wanda ya mutu baya shirka baya biɗa, ya sa rai yana cikin ceton manzon Allah. Yanzu a nan gurin kenan, ko da an tabbatar da wali wani da wali wani da wali wani za su yi ceto, sai ka ce sallamna jadalan, mun sallama dan mu ji daɗin musu da kai za su yi ceto, amma da su da annabi waye zai fi dacewa da ceto? Manzon Allah zai dace da ceto. Sai ka ce to da ka samu kanka cikin ceton manzon Allah da ka samu kanka cikin ceton wancan, wanne fi? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bukatan waɗansu ka'idoji da ya wuce ikhlasi. Shikenan, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, matuƙar ka tsare baka shirka baka biɗa, to shikenan ka sa rai cewa kana cikin waɗanda annabi zai cece su. In ko kana cikin annabi wanda annabi zai cece su, to kowa ba kana cece kai ƙyale ka. An fahimta ku? As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, annaha la takunu liman ashraka billahi, wannan ceto baya amfani ga wanda ya shirka da Allah. As-saminatu, mas'ala ta takwas, bayanu haqiqatiha, mun fahimci bayanin haƙiƙanin ceto. Shine muka ce bayanin haƙiƙanin ceto shine Ubangiji na yin falla ne ga shi mai ceton, ya karrama shi sai ya bashi ceto dan ya nuna matsayinsa sama da na saura, kamar yadda Ubangiji ke yin rahama da yafiya ga wanda za a ceta, cewa kai mai laifi ne amma kuma gashi Allah ya yafe maka. An fahimta ku? To abin da muka faɗa na daidai Ubangiji shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum. Ai ceto baya tabbatuwa sai daga ma'abuta tauhidi da kuma ikhlasi, su ne waɗanda ceton za su iya cin moriyar ceto idan an tashi yin ceto din. Wato kenan dai wannan bayani, wannan babi ya nuna mana ababai guda biyu. Farko akwai ceto shar'antacce wanda shari'a ta san da shi tare da sharuɗansa. Na biyu akwai ceto na masu da'awar ceto wanda shari'a ba ta san da shi ba, wannan kuma rusasshe ne. Da haka ayoyin Alkur'ani da suka rushe ceto suna rushe irin wancan ne wanda mushrikai ke da'awarsa. Ayoyin da suka tabbatar da ceto suna tabbatar da wanda shari'a ta tabbatar da shi ne mai sharuɗa guda biyu. Da haka da waɗancan ayoyin da waɗannan babu cin karo da juna. Idan mutum ya fahimci ceto ƙarƙashin ayoyin farko wanda suka rushe ceto gaba ɗaya, to sai ba mazhabin mu'tazilawa wanda suka rushe ceto suka ce babu shi. To shine mazhabin da waɗansu suka rinka bi a Kaduna, waɗansu malamai da ke can Kaduna suka yi ta cewa babu ceto, babu ceto. Suka yi ta koro ayoyin wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yaqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun laysa lahum min dunillahi waliyyun wa la shafi wa in ta'dil kullu adl la yu'khadhu minha la tughni shafa'atu. Duk suka yi ta rushe ceto gaba ɗaya daga farkon sa har ƙarshen sa.
To wannan yan bid'a ne su ma. Mu'tazilawa, khawarij su suka fara wannan da'awar a duniya. Sai kuma waɗanda suka fake da ceto, su kuma suka ƙi yin aiki suka fake da ceto, to su ma wannan yan bid'a ne. Ahlus sunna waɗanda suke tsaka-tsakiya su ne suka rushe irin ceton da Allah ya rushe wanda akwai shirka a ciki, suka tabbatar da irin ceton da Allah da manzon suka tabbatar wanda ke da sharuɗa guda biyu. Ta hanyar haka sai ka yi zanto ka yi imani da waɗancan ayoyin a yadda ya dace, ka yi imani da wannan ayoyin a yadda ya dace. Amma in ka shiga ɓangare ɗaya to za ka rushe waɗansu ayoyin kenan. In ka ɗauki ɓangaren rushe ceto, ya za ka yi da ayoyin da suka kawo wannan illa min ba da an yazana Allahu liman yasha'u wa yarda wala yashfa'una illa liman irtada man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. To da yake yan bid'a dan bid'a ne, in ya so gina bid'a sa ko me zai sai ai wannan illa din wai istimrariya ce. To duk a dawo ba illa istimrariya tunda aka kirkiro na har zuwa yau. Amma dan bid'a sai kirkiro abin sa, baya jin kunya, baya jin tsoron Allah, baya jin kunyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai ce wai illa istimrariya. Eh, wannan istisna'in wai babu shi, wai manzal ladhi shafa indahu illa bi iznihi, waye zai ce to ai sai inda izinin sa, to kuma izinin babu shi, sai a fasara aya haka. To wannan wanda suke rushe ceto daga farkon sa har ƙarshen sa kenan, wannan yan bid'a ne. Wanda kuma suke tabbatar da shi ga kowa da kowa, su ma kuma yan bid'a ne. Tsaka tsakiya shine waɗanda suka tsaya suka tabbatar da tabbataccen, suka rushe rusasshen. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, suka zanto al'umma ta tsaka tsakiya. Ina fata an fahimta. Ƙarin bayani dai game da shi ceto ɗin ya kasu kashi biyu, manya-manyan kashi guda biyu. Akwai keɓantaccen ceto wanda ya shafi manzan Allah shi kaɗai, shine zai shi kaɗai. Kashin farko daga cikin wannan wanda ya shafi manzan Allah shi kaɗai yana da nau'ika guda uku. Nau'i na ɗaya daga cikinsu shine ash-shafa'atul uzma, babban ceto wanda ke shine makura ta fuskar ceto. Abin da zai faru bayan an tara mutane a gobe kiyama, kafin a yi hisabi, an kusanto da rana kusa da kawunan mutane, kawunan mutane na tafarfasa, kowa yana cikin jin, yana cikin gumi, ya lallabe shi gwargwadon aikinka, gwargwadon sauƙi da zaka samu na gumin ko yawansa. Akwai wanda gumi iyakacin ma'alwalanta, akwai wanda iyakacin gwiwa, akwai wanda iyakacin ƙirji, suna yawo cikin gumin su. A wannan lokaci mutane za su ɗunguma su tafi wajen annabi Adam alaihi salam, su ambaci keɓantattun abubuwa da yake da su. Ya annabi Adam, kai ne Abul bashar, baban kowa a duk duniyar nan, kai ne dan adam na farko. Na biyu, kai ne wanda Allah ya sa mala'iku suka masa sujada. Wato kaga wani abu na biyu da Allah yake bance annabi Adam kin. Na uku, kai ne Allah ya halicce shi da hannunsa. Duk cikin mutane ba wanda Allah ce ya halicce shi da hannayensa sai annabi Adam. Dan ya ce Iblisu, ya Iblisu, ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Duk sauran mutane kun fai kun ne, amma annabi Adam da hannayensa Allah ya. To dan haka gashi tsananin da ake ciki, ka zo mana ayi ceto, Ubangiji yayi hisabi, wanda zai tafi wuta tafi, wanda zai tafi aljanna tafi a huta. Annabi Adam ya ce, me zan je in faɗa ni da aka hana ni cin bishiya na ci? Nafsi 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 nafsi. Annabi Adam zai ce, ni ma ta kaina nake, ni ma ta kaina nake. Sai mutane su garzaya sai wurin annabi Nuhu, shi ma su faɗi mazaya din da yake da su. Su ce kai ne farkon manzanni a ban kasa, kafin ka ba a taɓa turo wani manzo ba sai kai. Saboda haka ga halin da ake ciki, a yi hisabi, ka je kai mana ceto, a yi hisabi, kowa sai inda ya nufa. Annabi Nuhu ma ya ba da hanzari irin nashi, ya ce ni da na roki Allah abin da bani da ilimi a kansa, na ce rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka alhaqu wa anta hakamul hakimin. Allah ce innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka roke ni abin da baka da ilimi a kansa. Yace ni da na roki abin da bani da ilimi a kansa, in je in cewa Allah ne nafsi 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 nafsi, ni ma ta kaina nake. Sai mutane su garzaya kuma wajen Annabi Ibrahim, su ce to kai kuma kai ne Khalilullahi fil ardi, saboda haka ka zo ka yi ceto, shi ma ya ba da uzuri. Sai a garzaya wajen Annabi Musa, a ce kai ne wanda Allah ya wa magana kai tsaye kai da shi, wa kallama Allah Musa, ya baka rubutaccen littafi, ya keɓance ka da risalansa a tsakanin mutanenka.
Yace ya Musa inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun min shakirin. Zo ka ya ce to shi ma ya ba da uzuri. Yace shi ma ga abin da yi ne da yake san kai mutane su garza wajen Annabi Isa alaihi salam. Ce to kai kuma kai ne kalimullahi, kai ne kalimatullahi allati alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Kowane annabi sai an yi masa fadanci da wani keɓantaccen abu da yake da shi wanda sauran ba su yi tarayya da shi ba. To Annabi Isa shi ba zai ce ga ina laifi kaza ba, bai ce laifin komai ba, sai ce a a ku tafi wajen Annabi Muhammad. Huwa allazi ghafara Allahu rabbuhu ma ghafara Allahu lahu rabbuhu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta, shine wanda Allah ya gafarta masa gaba da baya na komai nashi. Ku tafi wajen sa. Ana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ana laha, ana laha, wannan dama nawa ne, wannan dama nawa ne. To kaga wannan shine ake kira ash-shafa'atul uzma. Shine sai annabi zai faɗi ya sujada yayi ta yaban Allah da kalmomin yaban da bai san su ba shi ma sai a wannan rana. Sannan Ubangiji sai irfa ra'sak wa kul yusma wa sal tu'ta washfa tushaffa, kamar da mun karanta a baya. To wannan ceton shine ake kira al-maqam al-mahmud da Allah ce wa min al-layli fatahajjar bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan hadisi yana cikin Bukhari kuma yana cikin Muslim. Ghaya fi siha kenan, hadisin Abu Hurairah. To wannan keɓantaccen ceto ne wanda annabi kaɗai ke da shi. Yanzu a nan gurin abin da za mu koya daga cikin darasi, mu duba matsayin manyan annabawan nan. Kowanne an je an roƙe shi cewa ya zo ya ceto, kuma kowa ya san yana da fada ɗin cikin annabawan dukkan su, ai kowa na da fada wajen Allah waɗanda aka roƙa ɗin, amma kowa zai ce me? Nafsi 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 nafsi. Amma tare da haka akwai alkhawas alkhawas, waɗansu waliyai su ba ruwansu, ba sa cewa nafsi nafsi, kawai su za su yi ceto kai tsaye. To shi yasa su masu bid'a sun san zaka kalubalance su da wannan hadisin, sai suka yi dabara, suka ce to ai kai ne baka sani ba, su annabawan matsayin su ne bai kai ba, su waliyai ya kai ne. Shine sai su koro maka wannan baitin maqamun nubuwati fil barzakhi fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Sai ai matsayin annabawa a barzahu wato fuwaiqar rasuli sun dan ɗara manzanni kaɗan, dunal wali, amma ba su kai waliyai ba kuma. To waye a sama kenan gaba ɗaya? Waliyai, sannan sai wa? Sai annabawa, sannan sai wa? Sai manzanni daga ƙasa. To kaga waɗancan duk manzanni ne, da haka in ma an hana su, su waɗancan nasu za su samu shiga tunda suna sama da su. Shi yasa bid'a kullum haka take tafiya, suna da in sun faɗa ba a can gurin dan su je can gurin su ce kaza ne, sai su faɗe shi a nan dan idan an je can gurin su ce kaza. To kun ga wannan shine keɓantaccen ceto da ya shafi annabi, wanda annabi Muhammad ba wanda zai wannan har cikin annabawa gaba ɗaya. An fahimta da kyau. Na biyu, shafa'atuhu fi ahlil jannati an yadkhuluha. Bayan mutane sun hau siradi sun haye, ƙarshen siradi shine sai a je a shiga aljanna. To kuma sai a je a tarar da ƙofa a rufe. Ga an zo ƙofar aljannan a rufe, nan ma sai annabi ya ce to a buɗe sannan kowa ya shiga. Akwai wani dogon hadisi wanda Ibn Jarir Tabari da Abu Ya'la suka kawo shi, amma da'ifi ne, wanda yake fayyace dalla dalla daki daki na wannan ceton. Sai dai malamai suna kafa hujja da hadisin Muslim da annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana awwalu shafi'in fil janna. To sai su kafa hujja da shi wajen wannan ceton na biyu cewa shi ma na annabi ne shi kadai. Waɗansu ma suna ƙara ƙarfi da ayan da Ubangiji madaukakin sarki ke cewa wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Suka ce wawu ɗin nan wa futihat abwabuha ai wa shaffa annabi sallallahu alaihi wa sallama futihat abwabuha kenan. Sai da annabi ya ce to sannan sai a buɗe ƙofar kenan. Sai suka kafa hujja da wancan hadisi na Muslim kuma su ƙara musu ƙarfi. Shi yasa suka ce a can gaba a ƙofar wuta da aka ce wasiqal ladzina da aka ce wasiqal ladzina kafaru kai kafin wannan kai da aka ce wasiqal ladzina kafaru la jahannama zumaran hatta idza ja'uha futihat abwabuha, babu wawu. Dama da an je ƙofar a buɗe take, takadu tamayyazu min al-ghayz kenan, dama ita a buɗe take kawai za a jefa su ne ciki. Nan ko za a zo a samu a me a rufe, shi yasa aka samu wawu kamar da dan malaman tafsirin suka nuna. To wannan shi ma ceto na biyu kenan, sai annabi ya ceto sai a buɗe ƙofar aljanna shikenan sai kowa shiga.
Wannan shi ma ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne shi kadai, ban da shi babu wanda yake da wannan ceton. An gane ko? Ceto na uku wanda yake banci Annabi shine shafa'atuhu fi ammihi Abi Talib. Annabi zai ceci Abu Talib, babbansa kenan. Abu Talib ya mutu yana shirka, zai shiga cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa masa Ubangiji a cece shi, sai a ce to ba za a fitar da shi ba gaba ɗaya, amma dai za a ansa maka a dan kawo shi sama sama, amma a fitar da shi ba zai yiwu ba. To sai a kawo shi sama sama, wato ainihin yana da waɗansu takalma na wuta wanda yake kamar ma'alwallantarsa wuta take, amma kwakwalwar kansa tana ta farfasa saboda radadin wutar. To wannan shine mafi sauƙin azabar ƴan wuta, azaba kenan. Wannan ceton na za a yi wa Abu Talib, wannan ceto shi ma ya tabbata wato ainihin a hadisin Abbas ibn Abdul Muttalib.